Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata mi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa wani sabon mako da shirin nan naku mai suna Daily Life Issues with Amina and Adama. Shiri wanda ke zo muku da tattaunawa akan matsalolin rayuwa na yau da kullum. Idan ba ku manta ba, kun dai sani, Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. To kamun nan dai, bari in kira wannan malama.
Kin ga tun ɗazu. Tun ɗazu shi yasa nake doja. To na ga bulala, me kuma bulala kuma?
Eh, ai discipline master ce. Kin san a nan Daily Life Issues gyara muke yi. Gyara kuma ai sai da ɗan ake haɗawa ko?
Da boko?
Yi mana, ai shine discipline ɗin. To me za ki ce musu?
To jama'a, assalamu alaikum. To kuwai hankali yau sai a ni ma yau lallaɓawa nake yi.
Na'am.
Sai a hankali yau. To barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu, ko kuma in ce sabon maudu'i. To kada ku manta dai inda kuke bibiyan mu dai ɗin nan, Facebook, YouTube da Instagram. Ku je can ku kalla, ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing. Kada ku manta sharing ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci saboda gyara muke. Idan kuka yi sharing, kuka tuttura bidiyo ɗin ya reaching mutane da dama, kun ga za ku samu lada, waɗanda za su kalla kuma za su amfana. To kada ku manta comment, subscribing, a yi comment, a yi tambayoyi, a yi ƙorafi, a yi tsokaci, duk you are welcome.
Na'am. To jama'a, yau dai shirin namu ya zo da wani maudu'i na daban, maudu'i mai ƙayatarwa, amma kamun nan kun san kullum ina cewa a tanadi shayi, mu a shirinmu shayi muke sha. A tanadi shayi sosai. Husaini Tabara, ka tanadi shayin ka? Na'am, ka tanada? To masha Allahu. To a tanadi shayi, maudu'in namu mai taken ku dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
Jama'a barkanmu da dawowa. To kamar yadda na faɗa, shirin naku ne na Daily Life Issues with Amina and Adama wanda ke zo muku duk mako. Kuma yau muna ɗauke da wani sabon maudu'i mai taken muhimmancin hanya da mu'amalantarta. Malama Adama, kamar yadda maudu'in nan ya zo akan hanya, na san su Malama Lubabatu can za su ce a'a, yau kuma su a Queen Amina wa Queen Adama magana hanya kuma za ku yi mana. To me a hanyar ne? To hanya ko tana da muhimmanci sosai, amma kamun nan ni ma fa magana kawai nake, ban san ko menene hanya ba. Malama Adama, me ake ce ma hanya?
Eh, hanya ɗin ita ce hanya.
Hanya kawai?
Hanya.
To.
To bismillahir rahmanir rahim. Hanya wato yana nufin mabiya.
Na'am.
Mabiyan mutane ne, mabiyar ababen hawa ne. Kinga hanya ta kasu kashi biyu kenan.
Haka.
Akwai hanya ta ababen hawa, akwai hanya kuma ta ƙafafu. In muke Hausan mu.
Ƙafa, cinai.
Hanyar ƙafafu.
Na'am, cinai kenan.
Cinai, kin koma kuma Nijar kenan.
Eh, ai duk a Najeriya da Nijar daidai muke ai.
Haka ne kuma.
Na'am. Yawwa. To Malama Adama, da yawa mutane suna mu'amalanta hanya yadda ba daidai ba.
Na'am.
Eh, musamman nan a arewa, kun san dai kullum Najeriya ce a gaban mu, arewa ce a gaban mu. An ce in za ka fara gyara, ka fara gyara gidanka tukuna ko? Shi yasa za ku ji ko da yaushe muna magana arewa ko? Yawwa, a nan arewan mu kuma ɓangaren mu na Hausawa, an cika samun matsaloli akan hanya. Kin ga hanya tana da muhimmanci sosai a mu'amalar rayuwar yau da kullum. Amma a addinance ma an yi magana musamman kan hanya. Kin gani akwai hadisi da ya magana akan hanya wanda aka karɓo daga Abu Sa'id Al-Khudri.
Kuma Muslim ne ya ruwaito shi.
Akramakallah.
Na'am, a'a, ni fa ni ban san komai ba wallahi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kashedin ku da zama akan hanya. Yana fatan dai mutane sun san kashedi ko? Wato an hane ku kenan kul a hirɗin ku ka ku yi. Kashedin ku da zama akan hanya. Sai mutane suka ce masa, ya Rasulullahi, mun saba da zama a majalisunmu muna tattaunawa. Sai ya ce musu, to idan kuka ji ba za ku iya barin majalisunku ba, to ku kiyaye dokokin hanya. Sai suka ce mishi, menene dokokin hanya? Sai ce dokokin hanya su ne rintsa gani, kamewa daga cutarwa, mayar da sallama, yin umarni da ayyukan alheri. Muslim shi ya ruwaito shi. To jama'a kun gani, inda hanya ba ta da muhimmanci, da ba za a kawo ta ma a addini ba, ko? Kuma nan kullum muna kiran gwamnati mu ce a gyara mana hanyoyin mu kaza kaza. Hanya tana sauƙaƙa abubuwa sosai a rayuwa. Hanya tana haddasa kasuwanci, hanya tana haddasa mu'amala na ƙasa da ƙasa, hanya tana kawo ci gaba. Don sai in akwai hanya ne wani zai kawo baro garin shi ya kawo sana'a, wani shi ma ya je can ya sayo ya dawo. Yanzu da matsalolin rashin tsaro suka kashe mana hanyoyin mu, baki ga wahalar da ake ciki ba? Ai rashin sana'o'in da rashin tsaron da aka hana tafiye-tafiye yana cikin abin da ya samu cikin rigingimun da wahalar rayuwa da muke ciki. To yanzu Malama Adama, ina ganin ni dai kada in ansa sunan ki Zubaina, ba magana na iya sosai ba. Idan muka koma wajen dokokin nan da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, kamar na farko da ya ce rintsa gani nan, wai ana nufin a yi haka ne koko?
To, runtsa gani cikin ya zan cewa runtsa gani ba wai ka kama idanuwanka ka kulle ba ko ka sa wani abu ka ɗaura idanuwanka, ba shi ba ne. Wato akwai abubuwan da ya kamata ka kafe wa ido ka kalla, akwai abubuwan da kuma ya kamata ka sadda kai. Misali, mata in suna wucewa. Kin ga wannan ya shigo a kalmar Turanci inda ake cewa lowering gaze kenan. A lowering gaze. Musamman ana magana ne, manzo Allah yana magana ne akan mata in suna wucewa. Za su wuce a daidai inda maza suke zaune suna wannan majalisar tasu. Idan mata suka biyo sai ku runtsa ganin ku.
Wai.
Wato ku ɗauke kai.
Wai.
Ba ku kafa musu idanu ba har sai kun ga kalar atamfar da ta sa, kalar hijabinta, kalar menene, ya take, guntuwa ce, gajeruwa
Yar gidan wane ce.
Shi yasa zaki ji wani lokaci mata suna cewa wallahi in muka bi turanci sai kafan mu su ta harɗewa muna
Wallahi ƙafafu harɗewa suke ko na ɗan taɓa bangwalewa na faɗi da naga an zuro min idanu.
Wallahi zaki ji idanuwan yadda suke huda jikinki suna abin nan, zaki ji
kyau haka nan. Ka shiga haƙƙin mutum kenan.
Kin gani babu kyau irin waɗannan da abubuwa. Su ma mata kuma akwai yadda kuma ake so su ma su taimaka wa maza wurin wannan runtsa ganin. Kin ga inda manzon Allah ya magana cewa kada mace ta sa takalmi mai kwas kwas kwas.
Na'am.
Ka ji kwas kwas kwas, kai ba ƙarfi Dole ka waiga ka duba.
Dole ka duba. Haka ne.
Sannan ki zo ki sa abu mai kacan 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 kina wuce kina jawo hankalin shi ne.
Kamar irin waɗanda kika sa ran nan kenan.
Ya za mu kan mu yi haka da ke.
A yafe muna, ya yi baki na sai a hankali, a yafe muna.
To kin gani irin haka nan kuna calling attention. An hane su da kada su kalla. Kuma ku kuma kun ce to ga mu mun zo muna wucewa ku kalle mu. To kin gani so ba a kan maza kawai rintsa ganin yake ba, har kan mata su.
Har kan mata. Malama Adama, daga bayanin nan naki yana nuna kaman akasarin masu zama a kan hanya maza ne ko?
Sosai kuwa.
Eh, gaskiya su ne suka
fi maza su ne aka sani da majalisa. Kuma majalisar nan masli zaki ga kan hanya ne. Ya Allah, hanyar main titi ne ko kuma hanyar cikin unguwa.
To, kada daɗin shirin nan ya ɗauki hankalin ku mu yi ta magana babu abu na kuma kuna ta kallon mu, kuna ta kallon mu, ku je ku ƙara su zuba shayin ku sha, sai mun dawo. Jama'a barkanmu da dawowa. Kada ku manta shirin nan naku dai ne na Daily Life Issues with Amina and Adama, inda maudu'inmu na yau yake da taken muhimmancin hanya da yadda ake mu'amalantar ta. Daga nan mun kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ce kan dokokin hanya, umarnin da ya bayar, da kuma ita Malama Adama ta fara bayani akan runtse gani. Adama, haka ake ko? Rintsa gani. To ta ce a'a, ba wai irin yadda na yi ba, ba ana nufin ka rufe idanu ba. Gashi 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 yadda ake dai. Har muka kai dai inda dai mun dai gano cewa rijalun ɗin nan ku kuka fi zama kan titi. Eh, mu ma muna da ɗan namu laifi, amma za mu gyara. Mata a gyara, rijalun kuma ku rage kallo. To Malama Adama, mu je.
Na'am. So abu na gaba shine kamewa daga cutarwa. Kamewa daga eto ko abin cutarwa ko kamewa daga cutarwa dai.
Na'am.
Eh to kamewa daga cutar wannan abin da ake magana a kai nan shine da dama za ki ga akan hanya. Hanya ce an yi ta don mutum ya bi ko kuma don ababen hawa su bi. Amma sai ki ga mutane sai su zo su kawo wani abu da zai cutarwa shi mai bin ko kuma da zai cutarwa su ababen hawan masu bin.
Na'am.
Misali ɓangaren tara hanya. Za ki ga misali wani lokaci a titunan unguwa.
Na'am.
Za ki ga mai gida ga hanya fa an fitar da hanya lafiya lau. Sai ki ga an kawo kila zai wani gini ko zai wani gyare-gyare, sai ki ga an kawo yashi an zo an tula an cinye rabin hanya.
An zuba. Kwarai da gaske.
Kai mai abin hawa in ka zo sai ki ga mai mota yana maneji, yana rasa yadda zai yi, yana ƙoƙarin wucewa. Ko ki ga wani ya kawo share shi ya zuba, ko ki ga wani ya Eh, ko an shanya wake, ko ki ga irin a ƙauye masli in yaro ya taho, in na tutu na kaji, sai ta tai garka, tai garka.
Ko an shanya wake? Can
Sai ki ga yaro ya je tsakiyar hanya sai ya je ya zuba abin da zai zuba.
Abin shi.
Kai kuma mai wucewa ka zo
Da ka zo sai ka ji ai maka
In ma baka taka ba, wannan ganin kaɗai ya ishe ka.
An cuce ka, cutar da kai.
An cuce ka, Cutarwa ne sosai, ba abu mai kyau ba ne ka ga irin wannan abin kyama haka nan. To kin gani akwai wannan, sannan akwai aza abin jin ciwo. Kin ga kamar yadda na misalin yashin yana ɗaya daga ciki.
Na'am.
Eh, ka zo ka haka ka aza wani gungume ko wani kututturen ice ko wani abu yana wuce yana abin nan jiwa mutane. Kin ga yana ɗaya daga ciki. Sai
Kamar Na'am.
masu shanyan nan. Na irin masu shanya, ki ga an zo bakin titi an shanya, masu manoma barkono, an zo bakin titi an shanya masara.
Haka.
Sai ki ga mai mota in ya zo wani lokaci, wani in ya zo zai hau ne ya wuce abin shi. Wani kuma in ya zo sai yana ƙoƙarin yana ƙoƙarin kakkaucewa.
Yana ta kaucewa.
Garin kakkaucewa nan zaka iya zuwa ka je kai jamin wata mota.
Haka.
Eh, to kin ga ire-iren waɗannan
Jama'a, kada mu manta. A wa'annan kurakurai a ko da yaushe muna tafka su. Kuma ni ban san dalili ba. Duk inda za ki ga matsala hanyar nan, wallahi da kin shiga unguwa kika ga mutane kan titi an ci hanya, yawanci Hausawa ne. Mutanen mu Hausawan mu muke da wannan ɗabi'a ta kashe hanya. Sai ki ga cirko cirko an tsaya. Wani ma za ki zo kina ma mishi hon ba zai duba ba ko ya kalle ki. Wai shi yana jin haushin me yasa kike da mota. To kada ka manta, duk abin da ka ga mutum da shi, ka ji zafi, ka ga me yasa yake da shi, kamar kana gaya ma Allah ne baka son wannan abu. Kuma ni na san babu wanda bai son yayi mota. Eh? Ko ba gaskiya ba? Idan kai matashi ne baka da mota, na san wata rana kana son kai mota. Kana son duk ranar da kai ma kake da mota, ka sami mota, in ka zo sai a yi maka haka nan, abin da kake magana kenan. Ko kuma ki ga an tamka wani irin bam, bam ake ce mishi abin nan da ake hana gudu, sai a yi shi da tuli.
Eh, wannan Sai a yi shi da
In ka zo sai bamfar ka ta cire. Wannan abubuwa akwai haƙoƙa, saboda wannan wurin hanya ce ta ababen hawa. Duk abin da ka zo ka aza ko a aza sana'a a ci a ci a canye bai da kyau. Akwai wata kasuwa a can jihar mu Zamfara. Kasuwar menene ake ce mata, in zaka je ƙaura, tana nan kasuwar tana ci sosai. Wallahi in kika je ranar kasuwar sai dai ki koma, sai kin sauka da mota kin bi cikin unguwa. Gaba ɗayan hanya an kashe ta. Za ki ga tireloli mai waɗanda suka kawo abinci na saida, dukkan hanya gaba ɗaya an kashe hanya. Sannan a zo ki ga matasa majiya ƙarfi sun zo, kana zuwa ana ce maka koma, me yasa? Wannan ita ce hanya da aka yi ta mota ta wuce. Wannan abu muna kira jama'a a duba a gani, ƴaƴanku ku ja musu kunne. Ko ki zo wucewa ki ga main hanya sai ki ga ƴan yara suna wasa. Sai ka ja birki ka ji birki kai ta ƙoƙari.
Wallahi jiya akwai wata unguwa da muka nan Kaduna a Rafin Guza.
Na'am. Na'am.
Muna dawowa na ga mai ɗan mashin ya ci karo da yaro ya mai jina jina. Ba laifin shi ba ne.
Ba laifin shi
Iyaye ne zaki gan su tsakiyar hanya suna wasa.
Kwarai da gaske an sako yara.
To yaron nan ka zalunce shi dan bai sani ba. Sannan ke ma kina da laifi, ke da kika yi wannan, dan haƙƙin shi ne ki kula da shi. Bai mallaki hankalin kanshi ba. Malama Adama, a can garinmu aka yi wani abu wanda har yau yana so samun rai. Mutane ne cikin mota sun zo za su wuce za su ƙauyensu. An suka tarar da irin masu sa sheshin nan, sheshin nan na ƙaiƙayi. Wato sheshin idan aka sussuka aka cire ɓawon gero, wannan kaman gero ko dawa, Wannan ƙaiƙayin, yawwa, ƙaiƙayi.
Aka sussuka.
To ƙaiƙayin nan ana tara shi duk ya ci rabin hanya. Sannan suna sa mishi wuta su ƙona shi. A daidai lokacin da ya ɗauki sa akwai shi da riƙon zafi. Wallahi suka zo sai suka Wannan duhun nan da ya taso, sai direba bai gani ba.
Ai kamar garwashi yake.
Sai ya zo kawai ya bugi wannan abu, kuma yana da yawa. Aka wurga mutane nan cikin abun nan tsindim. In gaya miki haka suka gasu yadda kika san gawayin nan da ake abinci da shi. Suka gasu. Ke wata ma da aka ɗauke ta aka kai, ‘ya'yanta da suka sami labari sai da aka wajen kwana 3 ba su sani ba. Da suka sami labari suka zo aka fidda su, ba su iya gane ta ba. To wannan an zalunce su, kuma abun ban mamaki baka isa ka yi magana ba. Kina magana ki ce a daina wannan abu, za ki ga an taso an yi ca, mu nan muka cin abincin mu, ba a zuwa a yi mana wannan, ba a hana mu wani da hanya, wallahi nan ne abincin mu muka biɗa. Jama'a mu riƙa kiyayewa waɗannan abubuwa suna da haƙoƙa.
Kin gani yanzu da ba gefen hanya dab aka je aka yi wannan abun ba.
Na'am.
Kin gani ko da an wurga su dai. Kin gani ai ba za su shiga wuta
Ba za su shiga wuta ba, amma ƙonuwa suka yi da kika san ƙaiƙayi.
Subhanallah.
Haka ne muke ciki jama'a, musamman ma a arewa. Ba ki buƙata a ce miki wannan unguwan Hausawa ce. Da kin biyo unguwan Hausa za ki ga mutane cirko-cirko akan hanya. Cirko-cirko ne menene? Har yanzu ni na kasa ganewa. Ya kamata iyaye su ja kunnen ‘ya'yansu, ya kamata shugabanni su sa dokoki, a riƙa kiyaye dokokin hanya. Inda bai kamata a yi bam ba, kada a yi bam. Akwai zalunci a wannan abu kuma ya kamata mu bari. Jama'a, kada ku shagala, muna kallon Daily Life Issues with Amina na Adama ne, inda muke tattauna maudu'in na namu yau mai taken muhimmancin hanya da yadda ake mu'amalantar ta. Ku kasance tare da shayin ku sai mu juyo. To jama'a, barkanmu da dawowa, Discipline Master ce dai ke magana akan dandalin na naku na Daily Life Issues with Amina and Adama, inda muke tattauna maudu'in mu na muhimmancin hanya da yadda ake mu'amalantar ta. Idan ba ku manta ba, mun kwana inda muke magana akan abubuwan da mutane ke na cutarwa, cirko-cirko kan hanya, aza sana'a kan hanya, shanya kan hanya, buga bulo kan hanya, ƙona ƙaiƙayi akan hanya. Duk dai wani abu da zai sa ka ci hanya bai kamata ba. Ya kamata mu kiyaye wannan mu bari. Malama Adama, mu je zuwa.
To abu na gaba shine mayar da sallama.
Na'am.
Manzon Allah ya yi hore mu Ya hore mu da mu mayar da sallama idan masu majalisa kenan kuna zaune, mutum ya zo ya sallama, akwai wanda zai zo ya sallama don ya yi tambaya, akwai wanda zai zo ya sallama irin tambaya kila ya ɓata hanya ina ke nema.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ku masu majalisa, idan mutum ya zo ya muku sallama, ya zama wajibi ku mayar da wannan sallama ku ansa, sannan kuma ku lura da ku ansa mishi tambayar da yake a ainihin neman sani a kanta.
Kwarai da gaske.
Sannan abu na gaba kuma shine yin umarni da aikin alkhairi. Yin umarni da aikin alkhairi ne ya ƙunshi kawar da duk wani abu da zai cutar da mutum akan hanya. Ya Allah kututture ne, akwai wata kisa da aka taɓa cewa wani ko kafiri ne ma aka ce yana wuce akwai wani kututture ko mai ji wa mutane a sama hanya, mutane sukan yawan yin tuntuɓe. To sai zo wata rana sai ya tone shi. To sanadiyar wannan aka ce Allah ya gafarta mishi. Wannan aikin da ya yi akan hanya.
Masha Allah, Allahu akbar.
Yawa to ire-iren waɗannan abubuwa zaka ga yara a sama hanya suna wasa, ko masu ma'abota zaman majalisa, idan kuka ga haka nan sai ku tsawata yaran su kauce saboda gujewa abin da zai iya cutar da su.
Na'am.
Da dama za ki ga kuna zaune, mazan suna zaune a majalisa, Makaho zai zo tsallaka titi, ko tsoho zai zo tsallaka titi, ko yara za su zo tsallaka titi da haka masu rauni. So idan kuna zaune a majalisar nan kuka ga irin haka nan, sai ku tashi sai ku taimaka.
Na'am.
Sai a tsallaka, in makaho ne a tsallakar da shi, in tsoho ne, in yara ne do a taimaka a tsallakar da su. To wannan duk shine ake magana akan aikata ayyukan alkhairi kenan a abin nan dangane da ainihin shi hanya ɗin.
Na'am. To jama'a, kar ku manta a bayanai Malama Adama ke ta koro muna. Har yau wajiya akan amsa sallama da sauransu bayanin da take ta yi. Akwai wani abu na nan da mutane ke yi. Kafin dai na rijalun kuna da ƙoƙari gaskiya. To ku ba ku da ƙeta haka, in an ka zo ɗan uwanku ya zo wannan kuna da amsa ɗan uwanku maza da sauransu, har matan ma duk kuna yi. Mata ne dai wata ma in kika ce mata salam sai ta ce ai ba salam ake cewa ba, salamu alaikum ake cewa. Kin gane? Za su yi curu su ki ansa ki. Allah ya sa a gyara hali. To amma rijalun su suna da ƙoƙari. Amma akwai wani abu na nan da wasu mutane kan yi wanda bai da kyau. Idan kamar mutum ya zo, ke Malama Adama, yana tambaya ya ce da Allah wuri kaza nake tambaya, kamar ya ce ina ne hanyar da ake bi a je ya zufa. Eh, kin gane? Sai kawai ki ga wani ya gwangwaje ya ce ilam nan ne fa, sai ce ai nan, ai in ka bi nan ka kai can za ka ga wata hanya ta yi haka, to sai ka yi haka.
So da dama wallahi.
Bai fa sani ba.
So da dama an shaɓatar da ni a irin wannan.
Maimakon kawai ka ce ban sani ba, ko ka nemi wani ya gaya mashi, sai ka zuƙa naka sannu zuƙi ta malle, sai ka zuƙa taka ƙaryar kawai ka ɓatar da wannan. To ni na kasa gane shi wannan ƙeta ce ko dai duk a cikin wayewa ce, oho, ban sani ba. To wannan bai da kyau gaskiya. Idan mutum ya zo neman sani a taimake shi. Ko Malama Adama, sannan kau da umarni da ayyukan alkhairi, kamar kau da abun nan, abun cutarwa da kika ce, abun da zai cutar da mutum ko ya tuntuɓe ko wani abu ya kawar. Duk abin da ka gani dai wanda zai cutar da ɗan adam yana da kyau ka kawar da shi. Haƙoƙan hanya suna nan, wa'annan da aka lissafo akwai abubuwa da yawa a cikinsa, amma dai gwargwadon ɗan iliminmu ne muke ƙoƙari muna kawo muku bayanai. To ya kamata muna kira ga gwamnati su sa dokoki, because bai kamata mu ci gaba haka ba. Duk inda aka bi da an zo unguwanninmu an san mu ne kawai, babu wani abun nan.
Wannan labarin da kika ba da ya taɓa ni sosai na wannan ƙona ƙaiƙayin inda mutane da an hatsari sai a wanke kalas da su cikin wannan. Kin ga haƙƙi ne na gwamnati da su duba su gyara.
Ƙwarai Su duba su gyara.
Su mutanen unguwa abin da ya musu daɗi ne suke dama ba hanawa za su yi ba.
kawai suke Haka ne.
Ya kamata gwamnati a ce ta duba ta yi hani da wannan.
Ta yi hani da wannan. Sarakuna, ku riƙa kallon kula da unguwanninku da garuruwanku, kuma kuna da haƙƙi, shi yasa kuke da muƙami ai. Sarauta muƙami ce. Shugabannin unguwanni, masu unguwanni, kowa ya ba da nashi, iyaye, kowa ya ba da nashi gudunmuwa. In kuka ga ƴaƴanku na abin da bai kamata ba, ku tsawata. Yau rashin tarbiyyar nan duk gashi na ya dawo mana. Yau a cikin mu ne zaka ga cikin ƴaƴanmu akwai informant masu ba da bayanan sirri akan mutane. A zo a ɗauke mu a je a yanka, a je a nemi kuɗin fansa da sauransu. Duk a nan yake tashi. Iyaye suna kallo ba za su ba da gudunmawa ba, su ba da tarbiyya. Shi yasa aka yi magana akan tarbiyya, tarbiyya, tarbiyya. A addinance ba haihuwar ne ma ake kallo ba, tarbiyya ita ce akan gaba. Saboda haka haƙoƙan hanya, hanya tana da muhimmanci ga rayuwar yau da kullum. Kuma haƙƙi ne sosai, idan ka cutar da mutum wallahi Allah zai tambaye ka. Kun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akai kuma ya ba da dokoki. Don haka in dai muna alfahari da muke alfaharin nan, muna cewa mu musulmi ne, mu kaza ne, ya kamata a gan mu ba faɗa a baki ba kawai, practically muna koyi da sunnan manzo, muna aikata abin da ya ce mu yi, muna ƙin abin da ya ce kada mu yi. Wannan shine bayani na gaskiya. To jama'a, da fatan dai za mu ci gaba da aikata abubuwan da ya kamata. Ɗan ƙoƙarinmu da muke muna tsakuro ‘yan matsaloli nan, muna faɗa, muna kasa su akan faifai nan, dole wani lokaci za mu yi tuntuɓe don mu mutane ne masu laifi. Muna kure, da Allah in kuka ji mun yi kure cikin comment section kuna iya ku gyara mana. Kada a yi zagi fa, mu ‘yan uwanku ne, eh, kada a yi zagi. A gaya mana, mu masu karɓan gyara ne, za mu karɓi gyara. Na'am, in da kuma mun kai wannan muka yi daidai, na ce mai Malama Adama a taɓa mana. Inda ba ku yi daidai ba mu kuma za mu yi wannan da bulala. To jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri.
Sai wani mako idan Allah ya kai mana rai, amma kamun nan bari in miƙa ragamar magana zuwa ga Malama Adama. Me za ki ce musu?
To jama'a, duka duka a haka muka kawo ƙarshen wannan maudu'in namu na yau, sai kuma wani makon kamar yadda ta faɗa idan Allah ya kai mu. Kada ku manta da kullum ina muku tuni YouTube, Facebook, Instagram, a yi comment, a yi liking, a yi sharing. A yi sharing. Maudu'an nan idan kuka duba za ku ga akwai darasi sosai a ciki. So idan ba ku sharing kuka kalla kuka ajiye kanku, ba da za a yi na gaba su gani balle su gyara. Don haka akwai mutane da dama masu buƙatar wannan darasin, wanda idan suka kalla suka gani za su canza halayyarsu.
Ƙwarai ko.
Don haka a yi sharing, a yi sharing, a yi sharing sosai saboda ya watsu ya kai ga waɗanda suke buƙatar amfani da wannan darasin.
Na'am.
Sai wani mako, assalamu alaikum.
To jama'a, sai wani mako idan Allah ya kai mana rai za mu zo muku da wani shiri ƙayatacce. Ku kasance tare da flask, kofi, siga da ruwan shayi insha Allahu. Allah ya taimake mu, sai an jima.
Su dawo aiki ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Ta yau da kullum martabar mu ta dawowa. Ta yau da kullum rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.